Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Kashi na 12. The Divorce, Lagos, 2015. Alhaji Sambo sai kai kawo yake a falo, zuciyarsa na tafarfasa. Yau tsohon abokinsa maciyin amana zai zo su yi maganar ‘yarsa Hanan. Lokacin da Hajiya Maimuna ta faɗa masa Hanan na da ciki kuma cikin na Alhaji Habibu ne, sai da ya suma. Yana son Hanan kamar ransa kuma yana matuƙar saka ido a rayuwarta. Baya son wani abu ya same ta da zai tuna masa da cewa ita ɗin ba ta hanyar aure aka same ta ba. Yadda Hajiya Maimuna ke kula da ita kuma bata taɓa nuna wa mutane cewa ba ita ta haife ta ba, shi yasa ya yarda 100% da irin tarbiyyar da take bata. Amma wai a ce Hanan tana inuwarsa har ta iya fita Alhaji Habibu ya ruɗe ta? Babu abin da Hanan ta rasa na gata, me zai kai ta wajen Alhaji Habibu? Alhaji Sambo da Alhaji Habibu maƙotaka da kuma kasuwanci ne ya haɗa su a shekarun 90s. Tun ma kafin su zama maƙota sun sha haɗuwa wajen cinikayya a Balogun Market da sauran manya-manyan kasuwannin Legas. Lokacin da Alhaji Sambo ya buɗe kamfaninsa ya mayar da business ɗinsa kacokam Lagos, shi kuma Alhaji Habibu sai ya faɗa harkar siyasa gadan-gadan. Wannan ne ya sa abotar tasu ta yi sanyi. Lokaci zuwa lokaci sukan gaisa, amma bayan nan babu wani abu na ƙud da ƙud da ke haɗa su. Hajiya Maimuna ta shigo falon zuciyarta fes ganin yadda Alhaji Sambo ya rikice. To ni Alhaji ban ga abin ɗaga hankali a nan ba. Ka kwantar da hankalinka ka samu ku yi magana ta fahimta da shi. Kar a zo kuma rayuka su ɓaci ba a samu mafita ba. Hajiya Maimuna, Habibu ne fa. Habibu da ya san komai akan haihuwar Hanan? Hajiya Maimuna ta yi wata ƙaramar dariya ta ce, to sai me? Shi a wajensa Hanan mace ce ba ‘yarka ba ce. Ita ma Hanan ɗin idan ba jinin uwarta na binta ba, ta yaya za ta yarda wannan baƙin tsohon ya ma taɓa ta don Allah? Na tabbata wani abu ya bata ta sha, Alhaji Sambo ya faɗa don hankalinsa ya kasa ɗaukan wannan al'amari. Ba abin da ya bata ta sha, jini ne, jinin uwarta Jummai da ta mutu da cutar ƙanjamau a 2006. Alhaji Sambo ya juyo ya kalle ta. Hajiya Maimuna ta yi gefe da fuska kamar ba ita ta faɗi maganar ba. Au, ka ɗauka ban sani ba ne? Ka gode wa Allah da na raba aurenka da karuwa, don da yanzu dukkanmu sai wani labarin. Ina zaman zamana ka kwaso HIV daga wajen karuwa ka yaɓa mini. Kai, tur da namiji mai yawo da azzakarinsa kwararo kwararo. Alhaji Sambo ya harare ta don ya san magana take son yaɓa masa. Shi ya sa fa ɗan shege a ko'ina yake ɗan shege ne. Ga can yara na 'yan albarka suna can UK suna karatu. Amma wannan 'yar gaba da Fatihan ta kwaso cikin Alhaji Habibu. Maimuna! Ya isa haka! Mai daka mata tsawa. Iye, Allah ya baka haƙuri. Ta miƙe ta fita tana tafa hannu. Tana shiga ɗakinta ta kwashe da wata mahaukaciyar dariya, in ji 'yan Legas suka ce, "This thing dey sweet me for my body." Lokacin da Alhaji Habibu ya iso, tana ɗaki ta fara jiyo hayaniyarsa a falo. Jin kamar ma dambe suke sai ta fito da gudu. Wayyo! Alhaji, kar ka yi kisa! Ta yi kan Alhaji Sambo da ya shaƙe wuyan Alhaji Habibu a jikin bango sai ƙaƙarin numfashi yake. Da ƙyar ta samu Alhaji Sambo ya sake Alhaji Habibu wanda ya ƙasa yana riƙe da wuyansa yana tari. Hajiya Maimuna ta koma gefe tana lallaɓa mijinta. Can cikin zuciyarta tana jin daɗin wannan diramar. Ashe babu daɗi mutumin da ka yarda da shi ya ci amanarka. Ko a yanzu ta fanshe rabin baƙin cikin da ta kwasa lokacin da ya kawo mata zancen karuwarsa Jummai da ‘yarta Hanan. Kano, 2015. A ɓangaren Hajiya Sakina kuwa ko kaɗan bata bari maganar cikin Hanan ya dame ta ba. Ta riga ta gama yanke hukuncin da zai zame mata mafita. A WhatsApp group ɗinsu na FGC Kano Class of 1990 da take tambayar yadda za a yi ta karɓi original WAEC result ɗinta a makaranta, ta ji ana maganar za a yi 25 years class reunion ɗinsu. A baya an taɓa yin na 20 years reunion, amma bata samu zuwa ba. Kamar a lokacin ana bikin ƙaninta Aliyu ne shi yasa bata je ba. She is so excited da ta ji za a yi wannan reunion ɗin. Memories na rayuwar da ta yi a boarding school ya dawo mata sabo fil. Wannan ɗoki ya sa temporarily ta manta da duk wani damuwar gidan aurenta. Cikin 'yan ajinsu da suka gama FGC akwai kaɗan da take da nambar su suke gaisawa. Akwai waɗanda dalilin siyan kaya a wajenta suka gane juna. Akwai kuma waɗanda sai da aka buɗe group na WhatsApp sannan ta tuna da su.
Wasu kuma daga Facebook take cin karo da su. Bata ɓata lokaci ba ta tura kuɗin da ake biya har da ƙari saboda tana farin cikin haɗuwa da 'yan set ɗinsu, shekaru 25 ba wasa ba. A take ta kira Hajiya Amina, babbar ƙawarta lokacin da suke makaranta, ita ma shekara 22 da aurenta don sai da ta yi NCE kafin ta yi aure. Tana aure a Kaduna, mijinta ya gina mata wani ƙaton makaranta da take matsayin principal na makarantar. Sukan ziyarci gidajen juna idan ta shigo Kano saboda gidan iyayenta a Kano yake. Sosai ta sha hira da Hajiya Amina, ana tuno abubuwan da suka yi a lokacinsu, suka yi gulman 'yan ajinsu wanda suka tuna da wanda suka kasa tunowa. Wani abu da waya shine kana iya ɓoye duk wani damuwarka ba tare da an san halin da kake ciki ba. Wanda zai shigo ɗakin Hajiya Sakina ya ganta tana sheƙa dariya a waya zai ɗauka ba ta da wata damuwa a rayuwarta, amma ita kaɗai ta san irin nakiyar gurneti da take zaune a kai wanda ke jiran lokaci kawai ya fashe. Lokacin da ta ajiye wayar sai da ta zub da ƙwalla. Da dare tana shirin kwanciya don yanzu da wuri take bacci sai ga kiran Alhaji. Tunda suka rabu kwana 3 da suka wuce bata ji daga gare shi ba. Ta gyara kwanciyarta ta ɗau wayar ta ƙara a kunne tare da yin sallama. A rarrabe ya amsa sallamar sannan ya kira sunanta. Sakinatu, sai kuma ya yi shiru. Sun kusan kai minti 2 a haka kafin ya ce, "Ina Lagos, gobe za a ɗaura aure." Ta yi shiru tana jimamin wannan baƙin al'amari. An saɓa tsarin Allah. Duk wanda baya jin kunyar Allah to dama gaban kansa zai yi. Babu ruwanta da irin auren da za su yi. Zamanta a matar Habibu Wakili yana da ƙayyadadden lokaci yanzu. "Ban faɗa wa kowa ba, ki yafe min," Alhaji Habibu ya katse tunaninta. "Allah ya rufe asiri ya kuma ba da zaman lafiya." Daga haka ta kashe wayar. Gyara kwanciyarta ta yi ta rufe idanunta amma sai hawaye. Ta yi saurin goge idanunta tana karanto addu'ar Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahla. Shi take karantawa ta ɗan ji sauƙi. Shi take karantawa take samun ƙwarin gwiwar gudanar da rayuwarta. Ranar Asabat, Hajiya Sakina tare da sauran 'yan ajinsu na nesa da na kusa suka halarci taron reunion na FGC Kano Class of 1990 wanda suke murnan cika shekara 25 da gama makarantar. A wannan karon kusan kashi 90 na 'yan ajin nasu sun halarci reunion ɗin da aka yi. Mami ta haɗu da 'yan ajinsu da dama wanda rabonta da su tun ranar kandi ɗinsu. Da yawa ba su gane ta ba saboda ta yi wani irin ƙiba ne na mamaki compared to yadda aka santa da. Babu wanda zai taɓa tunanin Sakina Sabo Shehu za ta yi irin wannan ƙibar. Don kuwa a baya ita ɗin siririya ce sosai har ake ganin ba ta da ƙashin ƙiba. Abin da ba su sani ba shine gaba ɗaya wannan ƙiban ta haɗa shi ne bayan haihuwar ɗan autanta. A baya duk haihuwarta har ta gama shayarwa za ka ganta ɗan ɗas kamar ma bata haihu ba. One funny thing da haihuwa shine ba a taɓa sanin komai. Mutane da yawa suna yabon yadda take haihuwa kuma ta shayar ba tare da ta haɗa jiki ba. Amma sai gashi haihuwar Nazif ya canja mata lissafi. Kowane haihuwa kalarsa daban. A haihuwar Nazif ta fahimci hakan. Wani abin burgewa shine kusan dukkansu a wajen taron kowa akwai abin da yake yi ya kuma cimma a cikin shekaru 25 da gama sakandare. Tana ɗaya daga cikin waɗanda ba su ci gaba da karatu ba, amma kuma a wani gefe tana cikin waɗanda kasuwancinsu ya bunƙasa. Akwai da yawa da suke siyan kayanta na Sabsak Laces and Fabrics, amma ba su san ita ce fuskar Sabsak ba sai yau. Cikin 'yan ajinsu mata akwai wacce ta zama likita, akwai principal, akwai barista, akwai lecturer, akwai Adefunke 'yar Lagos da take kawo musu novels lokacin da suke makaranta, ta zama babbar 'yar jarida tana aiki da BBC. Akwai head girl ɗinsu na lokacin Hajara Ojone Kabir da ta zama manajar bankin Zenith Bank a wani branch ɗinsu da ke Lagos. Masha Allah, rayuwarsu ta yi albarka. Sai da suka keɓe da Adefunke take tambayar ta me yasa bata ci gaba da karatu ba bayan ta yi aure. Hajiya Sakina ta yi murmushi mai ɗaci ta ce mata haihuwa, reno da kuma rayuwa. Adefunke ta ce, "Yanzu da yara suka girma fa, zan koma makaranta, zan yi karatu," ta amsa mata. Adefunke ta dafa kafaɗarta ta ce, "It's never too late, my friend. Best of luck and please let's keep in touch." Hajiya Sakina ta mata murmushi suka rabu. Tabbas za ta koma makaranta, tabbas za ta ci gaba da karatu. ‘Yar Sabo Shehu za ta ci gaba da karatu kamar yadda mahaifinta ya bata dama tun da jimawa. Walimar reunion ɗinsu ya matuƙar burge mutane da malaman makarantar saboda sun donating maƙudan kuɗaɗe da za a yi wasu gyare-gyare a makarantar.
Daga Lagos, Alhaji Habibu Kano ya wuce bayan an ɗaura aurensa da Hanan. Duk nauyin Sakinatu da yake ji, dole ne ya sake zuwa ya bata haƙuri. Dole ne ya nemi gafararta, sannan ya faɗa mata sati mai zuwa za a kawo Hanan. Sannan ya samu ya sai gidan da Hanan ɗin za ta zauna, don ba zai iya ajiye ta a Abuja ba saboda Baraka. Sannan kuma babu inda za ta zauna a gidan Zoo Road. Ya tura mata text akan yana hanya, ta ce masa Allah ya kawo shi lafiya. Ƙarfe 5 na yamma ya iso Kano, ya shiga ɓangaren sa ya yi alwala, ya yi sallar la'asar, sannan ya fito suka gaisa sosai da masu aikinsa kafin ya wuce masallaci ya yi sallar magariba. Bai fito daga masallaci ba har aka yi isha, yana neman taimakon Ubangiji ya yafe masa laifukansa ya kuma sa Sakinatu ta yafe masa. Shirinta akan wannan lamari yana tsorata shi. Bayan isha ya fito ya tafi gida, falon Mami ya shiga, ba ta falon, sai TV da ke kunne, tashar Zee World suna wani fim wai Kubul He. Ya zauna don ba shi da ƙarfin gwiwar shiga ɗakin Sakinatu ya same ta. Ya fi minti 20 yana zaune kafin ta fito. Alhaji, shi ne baka min magana ba? Na idar da sallah ne ina ɗan azkar. Na yi tunanin hakan. In kawo maka abinci? Ta tambaya kamar babu wani abin da ya faru. Zan so hakan. Ya faɗa yana faɗin Allah ya sa addu'arsa ce ta karɓa akan Sakinatu. Mami ta shiga kicin ta ɗebo masa abinci ta je ta ɗaura a dining. Da kin kawo nan ma kawai, Alhaji Habibu ya faɗa. Mami ta kawo abincin ta setting a center table ta fara serving ɗinsa. Tuwon shinkafa ne da miyar egusi da ya ji naman kaza. Ganin tana shirin tsiyaya masa ruwa a kofi sai ya ce, "Yau baki kunun aya ba ne? Akwai dai zoɓo a firij, idan kana so sai na kawo maka." Ina so, ya faɗa a taƙaice. Mami ta miƙe, tun kafin ta kawo har ya wanke hannu ya fara cin tuwon don yana son tuwo sosai. Mami ta kawo zoɓo ta tsiyaya masa a glass cup. Ko a sa kankara don bai jima da na sa a firij ɗin ba. Bashi kawai, akwai ɗan sanyi a garin ai. Mami ta koma ta zauna tana kallon yadda Alhaji ke manya-manyan loma ko ɗagowa baya yi. Na tura Nazif gidan Aisha. Sai a lokacin Alhaji ya ɗago ido, hannunsa ɗaya riƙe da cinyar kazar da yake shirin ci. Ajiye cinyar kazar ya yi, ya miƙe ya je wajen sink da ke kusa da dining ya wanke hannunsa. Zuciyarsa sai ɗarɗar take. Tunda ta ce ta tura Nazif gidan Aisha, magana take so su yi kenan. Kafin ya dawo ita ma Mami ta fara tattara abincin. Dama ya gama cin tuwon, naman ne kawai ya rage. Da ta dawo sai dukkansu biyu suka mai da hankalinsu kan Zee World, aka rasa wanda zai fara magana. Aka gama shirin Kubul Hai za a fara wani. Alhaji, Mami ta kira shi da sigar jan hankali. Alhaji Habibu ya ɗago ya kalle ta, zuciyarsa na daɗa karaya don da alama abin da Sakinatu za ta faɗa ba alkhairi ba ne. Ban taɓa ƙorafi akan duk wani hukuncin da ka ɗauka a rayuwar aurenmu ba. Idan har ta kai na yi magana ɗaya biyu na ga baka canja ra'ayi akan wani abu ba, haƙura nake saboda a zauna lafiya. Tabbas aurenmu ya yi albarka. ‘Ya'ya shida da jika ɗaya, ko a yau zamanmu ya ƙare, na san Allah ya albarkaci zuri'armu. Sakinatu, Alhaji ya kira bakinsa na rawa. Kai haƙuri na gama magana na. Ta ja dogon numfashi tana mai ɓoye hawayen da ke shirin taho mata. Na yi iya ƙoƙarin ganin na wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa a rayuwarmu. Na taso a gidan da babana mata uku yake aure, kuma haka na taso na ga kansu a haɗe, tare suke zama su ci abinci, sun zame wa junansu ‘yan uwa ba kishiyoyi ba. Irin wannan zaman na yi sha'awa, shi ya sa tun da kake aure, ban taɓa nuna maka kishi ko na tada rikici ba. Duk da ban zauna da ko ɗaya daga cikinsu ba, amma na yi iya ƙoƙarina wajen ganin duk abin da ya wuce iya gidan nan ba na saka maka baki a ciki. Ta yi shiru kafin ta ci gaba. Abu ɗaya ne na ce ba zan iya jurewa ba. Tun a lokacin da za ka auri Riskat da Baraka ta fara ƙorafi akan alaƙar ku, na jaddada maka cewa zan iya ɗauke ido akan duk matan da za ka auro, amma idan ka tsallake inuwar aure, to ba zan iya ɗauka ba. Wannan ya sa na yanke hukuncin da zai kawo mana sauƙi. Ta ɗan yi shiru tana jan hanci. Alhaji, ba zan iya zama da kai kana auren Hanan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sakinatu, kada ki min haka, wallahi na yi nadama. Ba nadama ka yi ba, Alhaji. Kunyar duniya ta saka ka nutsuwa. Wannan ba nadama ba ne. Alhaji Habibu ya miƙe ya tako a hankali har gaban Mami da ke zaune idanunta fal da hawaye. Tsugunnawa ya gwiwowinsa biyu a ƙasa. Ki haƙuri Sakinatu. Ni Habibu ɗan Fatsima ina mai neman yafiyarki bisa cin amanarki da na yi. Ki min rai Sakinatu, ba zan iya rabuwa da ke ba. Babu aure a tsakaninmu Alhaji.
Ba zan sake kallon ka a matsayin mijina Habibu Tireda ba. Idan na ci gaba da zama da kai, ba zaman aure za mu yi ba sai zaman ƙunci. Da na zauna da kai a haka gara ka sauwaƙa min saboda sauran mutuncinka da ke idona. Ina so ka samu wata damar da za ka auro wata budurwar kyakkyawa wadda bata bushe kamar yadda na bushe ba, wadda ta yi karatu, wadda. Shhh! Ya rufe mata baki da hannunsa yana girgiza kai. Ki haƙuri Sakinatu, ba zan iya rabuwa da ke ba. Ke ce sirrina, ke ce sirrina, ke ce kwanciyar hankalina. Ki bani dama a karo na biyu. Ita ma Mami girgiza kai ta fara, wannan karon hawaye da take ɓoyewa sun riga sun fara saukowa.
Haƙurina ya ƙare. Idan na ci gaba da zama da sunan aurenka zan saɓa maka. Idan na saɓa maka kuma Allah zai yi fushi da ni. Ka bar ni na tafi, kada ka sa ni saɓon Allah.
Alhaji Habibu ya riƙo duka hannunta biyu sannan ya fashe da kuka. Sau ɗaya kam ya yi kuka a gaban mace. A shekarunsa 52 a duniya ya rasa ƙarfin zuciyarsa. Zan nisanta kaina daga gare ki har zuwa lokacin da za ki huce. Na miki alƙawari zan daina. Daga Hanan na daina. Cire hannunta ta yi ta ɗago fuskarsa ta ce,
Habibu, kada ka min alƙawarin komai saboda ba a ni kake yi wa laifi ba. Idan akwai laifin da ka taɓa min na yafe maka. Roƙona shine ka ɗau darasi daga wannan. Ka koma ka roƙi gafarar Allah. Mun tara ‘ya'ya Alhaji. Kana da wasu ‘ya'yan. Ka tuba a wajen Allah kada laifukanka su shafi ‘ya'yan da muka haifa ko kuma jikokinmu nan gaba. Wannan shine roƙona. Wannan shine fatana.
Kada ki rabu da ni Sakinatu. Ba zan iya rabuwa da ke ba. Su biyun kuka suke a falon. Su biyun an rasa mai rarrashin wani. Ta sani aurenta babu so, amma akwai mutuntawa da kuma kyautatawa juna. Akwai farin ciki ko da ba mai yawa ba ne. Amma bayan abin da ya faru a gidan Zoo Road, wani abu mai girma ya rugurguza wannan mutuncin da ke tsakaninsu. Idan a da ta zauna da Habibu Wakilu iya shekaru 25 saboda tana girmama shi, yanzu kam bata san wani irin zama za ta yi da shi idan babu wannan girman ba. Ita ce ta samu ƙarfin gwiwar janye jikinta daga nashi, ta wuce ɗakinta a hankali, ƙafafuwanta a sace kamar an sace balan-balan. For the first time tun da ta ga Alhaji Habibu da Hanan, ta samu damar kukan wannan cin amanar. Zama ta yi a ƙasan kafet bayan ta sa wa ƙofar ta key, ta fashe da kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Kukan daren farkonsu, kukan hana ta komawa makaranta, kukan auren Baraka, kukan auren Halima, Aisha da Abimbola, kukan ‘ya'yanta da ba su san halin ubansu ba, kukan ganinsa da Hanan, kukan daɗin aure, kukan ɗacin aure, kukan komai.
Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.